Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci. Kamar ko da yaushe, sunana Aishatu Muhammad Bage daga sashen yaɗa labarai na gidan gwamnatin jihar Gombe. Kamar yadda kuka sani, wannan zaure namu yana kawo muku manyan ma'aikatan gwamnati. Yau ma na zo muku da babban jami'in gwamnati kuma shugaba na asibitin ƙwararru na jihar Gombe, wato Dr. Sambo Dawa. Likita, barka da zuwa.
Barka dai.
Ko za ka gaya wa masu kallo yaya tsarin kiwon lafiya yake daga hawan mai girma gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya zuwa yanzu?
Alhamdulillah, jama'a assalamu alaikum. Na ga zan tuna daga 2019, wato daga hawan shi gwamnanmu na yanzu, Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya ɗan Majen Gombe. Daga hawansa a wannan shekaran aka ba mu directive akan mu je mu fara shiri yadda za a fara horar da ƙananan likitoci wadda a da akan horar da su a nan Federal Teaching Hospital na Gombe. Shi gwamna ya ce to me ake buƙata a asibitin ƙwararru da ke Jeka da Fari, wato State Specialist Hospital, wadda ake buƙata a samu a fara horar da su. To nan sai gwamnati ta fara shirye-shirye, ina wannan kwamiti ɗin. To a kwana a tashi ba da daɗewa ba, bayan shekara ɗaya sai muka fara koyas da likitoci, akwai wato house officers. Bai daɗe ba muka sake samun dama, wato accreditation na fara horas da postgraduate likitoci, wato likitocin da suka gama NYSC suka dawo suna son su ƙara ƙwarewa. Sai muka samu wannan daman a fannin mata, wato obstetrics and gynecology da kuma family medicine. Bayan wannan gwamnati ta sake ƙirƙiro wata kaman hukuma wadda ake kira Hospital Services Management Board, wadda za ta sa hankali ta yi bibiya ta tabbatar da cewa asibitai gaba ɗaya a cikin jiha, particularly general hospitals wadda muke da su guda 24, tabbatar da cewa an ƙara inganta aiki a wannan wuraren. Bayan wannan aka sake ƙirƙiro kwamiti, wato Health Sector Revitalization Task Force, wadda suka ƙara kaman specialist hospital, aka ƙara faɗaɗa ɗakin emergency, wato accident and emergency, aka kuma gina sassoshi daban-daban, aka ƙara kayan aiki, abubuwa da yawa wadda dama babu, kamar na'urori ta wajen ɗakin ɗaukan hoto a radiology department, su kaman su x-ray na digital da sauransu, da su dialysis da tiyata, aka giggina su, aka gina ɗakin jinya na yaran da aka haifa wadda ba su gama yin ƙwari ba da sauransu dai da yawa. Bayan wannan aka sake ƙirƙiro Go Health, wato wanda wata hukuma ne wadda za taimakawa marasa galihu da kuma ma'aikata ta fannin inshora, wanda za ka iya zuwa kanka tsaye, duk abin da kake buƙata a asibiti za ka samu ba tare da ka cire wani kuɗi. Misali a ce ana buƙatan 500,000 ne, to ba wanda zai tambaye ka wannan 500,000 ɗin. Bayan haka kuma gwamnati ta sake ƙirƙiro hukuma na kulawa da magunguna. A yau haka idan duk asibitin gwamnati har da private ana buƙata, idan kana buƙatar magani za ka je Go Pharma, za ka karɓo magunguna a farashi mai rahusa. Za a tabbatar kuma cewa maganin an duba an yi bibiya cewa na ƙwarai ne, ba fake magunguna ba.
To, ire-iren waɗannan abubuwan za mu ta ƙirga su ne ba iyaka, ba za su ƙare ba.
To, a yanzu wani kira za ka yi wa ma'aikatan jinya a jihar Gombe?
To, alhamdulillahi, kin ga za ki ga ina ɗan murmushi saboda yanzu haka ina iya zama kaina tsaye. Duk wani kuɗin da shi likita na gwamnati na tarayya yake karɓa, shi ake biyan likitoci na jihar Gombe da kuma sauran ma'aikata da nurses da 'yan pharmacy da 'yan ɗakin gwaje-gwaje, duk wani dai ma'aikacin asibiti. To, kaga don wannan ma kaɗai zan yi kira ga abokanan aikina ma'aikatan kiwon lafiya cewa mu tsaya mu yi aiki tsakani da Allah, mu saka wa gwamnati, mu saka wa al'umma saboda ƙoƙarin da gwamna da gwamnati suka yi mana.
Yanzu tun daga lokacin zuwan gwamnati shi mai girma Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya, wani sabbin tsare-tsare ne aka kawo cikin wannan asibitin domin tallafawa al'ummar jihar?
To, alhamdulillah, a yanzu haka idan kika je kaman ita Specialist Hospital da ke Jeka da Fari, ko General Hospital Bajoga, ko General Hospital Kaltungo, akwai wani tsari wadda ƙoƙarin gwamnati ne kuma kamar haɗaka ne, wato tare da goyon bayan kaman gwamnatin tarayya da kuma wasu hukumomi. Akwai yanzu haka a wannan asibitin da na faɗa miki, yanzu haka akwai abin da ake kira SEMSAS. Ita SEMSAS ɗin nan tana nufin State Emergency Services and Ambulance System. Wato wannan shiri ne wadda duk inda mutum ya haɗu da hatsari, ko na kan titi, ko cikin gida, ko cikin ruwa, akwai hukumomi kaman motoci kamar ambulance na asibiti ko na private ko na gwamnati ko road safety, za a ɗauko wannan marasa lafiyan a kyauta. Za a kawo shi asibiti kuma zai samu biyan buƙata a kyauta. Bayan wannan akwai kuma wata shiri wadda gwamnati sake ƙirƙirowa da ake kira CEmONC. Wato wannan tana nufin Comprehensive Emergency Obstetrics and Neonatal Care, wato a Hausance shiri ne na kulawa da abubuwa da su shafi gaggawa na mata masu juna biyu wadda ya shafi haihuwa da sauransu, da su jini, da su ciwon tone-tone, da zub da jini, da kuma duk wani abu da wanda yake buƙatan dai a ɗauke shi a cikin gaggawa, da kuma yaran da ba su gama ƙwari ba. To, kana kawo su wannan asibitai ɗin, wato specialist da ita Bajoga da kuma Kaltungo, za a ɗauki nauyin wannan treatment ɗin a kyauta. To, har yanzu a specialist akwai wasu shiri kuma da ake har yanzu. Akwai mataki da aka ɗauka game da wajen kulawa da masu mata masu matsalan yoyon fitsari wadda ake samu wajen bayan naƙudan da ya ɗau lokaci. Misali, idan wajen haihuwa ɗan sai ya fi ƙarfin kunkumi, sai ya daɗe hakan nan, to sukan iya samun wannan ƙalubale na yoyon fitsari ɗin. Wadda yanzu haɗaka ne na ita gwamnatin Gombe da kuma kamar su Fistula Foundation da su UNFPA wadda suke ɗaukan nauyi a yi treatment na wannan ita mace mai wannan ƙalubalen, daga kan treatment zuwa kan kuɗin mota zuwa abincin da za ta ci. Kuma bayan wannan kuma za a koya mata sana'a, kuma za a ba ta kayan aiki kamar kayan ɗinki, kamar keken ɗinki ko injin niƙa da sauransu wanda zai taimaka mata. Bayan wannan kuma in kika je ta fannin department na psychiatry, akwai matasa, yawanci matasa ne wadda suke da kaman matsala na me zan ce ne, shaye-shaye.
irin su codeine, pentazocine, tramol da su sauransu. Akwai shiri na gwamnati wadda aka duba, aka maka gwaje-gwaje, aka ga cewa ka dace, za a nan wannan asibitin ƙwararru na Jeka da Fari ɗin specialist da nake shugabanci, za a ɗau nauyin, gwamnati za ta ɗauki nauyin kulawa da kai, kuma magunguna kuma wadda ake bayarwa, wadda magani ne wadda aka gwada a duniya gaba ɗaya kuma aka ga tana aiki, wadda in Allah ya yarda, insha Allah, sai za ga mutum ya rabu da wannan. Akwai shiri kuma na SARC, wato Sexual Assault Referral Center, wannan kaman mata wadda aka yi musu fyaɗe, wannan ma gwamnati a nan specialist akwai ɓangare wanda ake ɗaukan wannan nauyi ɗin daga kan kulawa na asibiti da ita wadda abin ya shafe ta za a yi, zuwa kan za a yi ƙoƙari wanda ya yi mata wannan fyaɗen shi kuma za a yi bibiya a ga cewa in ma na kotu ne ko me za a yi, za a nemi dai a kare mata haƙƙinta. To akwai irin waƴannan abubuwan da yawa, akwai su dai da yawa. Akwai kamar su dialysis, wato masu ciwon ƙoda, wadda za a yi maka dialysis shi ma a kyauta da sauransu, wadda gwamnati take ɗaukan nauyi.
A da baya majinyaci a nan cikin jihar Gombe akan tura shi wasu garurruka, misali kaman Bauchi, Kaduna, Jos da sauransu. Shin yanzu akwai wadataccen kayan gwaje-gwaje ne a cikin asibitin da za a ba wa majinyata?
To ai ranki shi daɗe, ina ga babu wani department ko unit a cikin asibitin wanda gwamnati bata gyara, wanda gwamnati bata inganta ba. So duk wani gwaji da iya gwargwado, dama ai kowane asibiti ne ko a Turai ne, akwai wasu treatment wanda yakan fi ƙarfin asibiti. To wannan in ya taso, ban ma wa kanmu ƙarya, mukan yi referring irin waƴannan patient ɗin. To amma gaskiya ba kamar da ba a gaskiya, saboda yanzu ba za a ce ma wai a'a ka tafi FTH don babu wuta, ko kuma babu kayan aiki na ɗaukan hoto, ko babu ɗaukan kai har hoto na cikin ciki, cikin hanji, wadda ake kira endoscopy, idan kika je wajen yanzu akwai. Har scanning na zuciya duk ana yi a wannan wajen. Har gwaje-gwaje na cancer na nono da na cervix, wato cervical cancer, ana wannan duka a wannan asibitin da sauransu, suna da yawa gaskiya.
To masha Allah. Yanzu wani kira za ka yi wa al'ummar jihar Gombe duba da irin wannan abubuwan alheri da mai girma gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya ya kawo? Sa'an nan wani shawara za ka ba wa mutane domin tun daga gida su taƙaita domin su ma su ɗan kiyaye abubuwan nan? Ka san an ce prevention is better than cure.
To alhamdulillah, na gode da wannan daman. Na farko dai abin da nake son faɗa kin riga kin faɗa. Prevention is better than cure. Gwamnati tana ƙoƙari ta fannin gidan rediyo da gidan talabishin da sauransu ta wayar da kan al'umma akan abubuwan da mutane kamata su sani domin su kare kansu, su kiyaye kuma abubuwan da zai jawo musu matsala. To amma bayan wannan kuma ina son al'umma har yanzu su san cewa idan ka zo asibitin gwamnati, abin da ya kamata ka sani shine asibitin nan naka ne, don me gwamnati na al'umma ne. So kamar naka ne, so zaka yadda kake kula da gidanka haka za ka kula da asibiti.
Ka san yanzu mutane sun ƙaru, duba da komai is free, sai ka ga mutane kawai suna rushing suna zuwa.
Eh, su zo. To amma ina kira ga al'umman sai a bi ma'aikata kuma a hankali. Idan aka ce zauna nan, a zauna. Idan aka ce yi nan, a yi nan. In ba a fahimta ba sai a tambaya. Idan kuma an ɓata ne ko wani abu, ko kuma akwai ƙorafi ko wani abu, Akwai nambobi da aka manna a cikin a bango a wurare daban-daban a cikin asibiti. Amma mu ma muna roƙo sai a kula idan muka ce ba ma son taruwan mutane a ciki saboda datti da sauransu da kuma yaɗa cuta da sauransu, sai a kiyaye, mutane su kiyaye su bi wannan, a daina wurga mana kaya su ledan pure water da sauransu, a daina tofa yawu a cikin bango da sauransu. To waɗannan abubuwan ina son mutane sai su kiyaye. Daga ƙarshe kuma sai a yi wa gwamnati addu'a da kuma fatan alheri.
Masha Allah, mun gode da wannan batu da ka yi. To masu kallon mu, a yanzu ne za mu kawo muku ƙarshen shirin namu. Kamar ko da yaushe, sunana Aishat Muhammad Bage. Mu haɗu da ku a wani sabon shirin namu.